Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare na Matashiya TV. Farko muhimman kanin su. Uwar gidan shugaban ƙasa Bola Tinubu, Sanata Remi Tinubu, ta bayar da tallafin shinkafa buhu 1,000 ga mabiya addinin Kirista a Yobe. Wani malamin mabiya addinin Kirista a Sokoto ya ce gazawar gwamnatin tarayya ce ta haifar da ƙaruwar yunwa a ƙasar. Yayin da a dai jihar ta Sokoto wani jirgin yaƙi a jihar ya hallaka mutane da dama bayan sanya musu bama-bamai a jihar. Rundunar 'yan sanda a jihar Anambra ta tarwatsa maɓoyar wasu 'yan ta'adda a jihar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Laraba 23 ga watan Jumada Sani shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan Disamban shekarar 2024 miladiya. Da fara kanin labaran kuka kalla, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su tare da ni Khadija Ahmad Tayar. Uwar gidan shugaban ƙasa Bola Tinubu, Sanata Remi Tinubu, ta baiwa ƙungiyar Kiristocin yankin Arewa reshen jihar Yobe tallafin buhun shinkafa guda 1,000. Sanata Remi ta yi hakan ne domin tallafawa mambobin ƙungiyar domin gudanar da bukukuwan Kirsimeti cikin ƙoshin lafiya. Guda daga cikin mahalarta taron bayar da tallafin, Dr. Yaya Galo, a yayin zantawarsa da manema labarai a cocin da ke garin Potiskum, ya ce za a raba shinkafar ga mabiya addinin Kirista ba tare da yin duba da inda suka fi karkata ba. Ƙungiyar ta kuma miƙa godiyarta ga uwar gidan shugaba Tinubu bisa irin karamcin da ta yi musu. Galo ya kuma buƙaci da sauran masu hali da su dinga kyautatawa al'ummomin su, musamman a irin wannan lokaci, wanda hakan zai wanzar da farin ciki a tare da su. Shi ma guda daga cikin waɗanda suka rabauta da tallafin, kuma wanda ya yi magana a madadin fastocin da masu yin wa'azi, wato wa'azin bishara da suka yi ritaya na jihar, Ushaku Yaro Kaku, ya jinjina wa Sanata Remi bisa farin cikin da ta sanya a zukatan Kiristocin jihar ta Yobe. A nan kuwa wani malamin mabiya addinin Kirista a jihar Sokoto, Bishop Mitau Hassan Kuka, ya bayyana cewa gazawar gwamnatin tarayya ne ke ƙara haifar da ƙaruwar yunwa a Najeriya. Kuka ya bayyana hakan ne a saƙon taya murna da Kirsimeti da ya aikewa da mabiya addinin Kirista. A cewarsa, gazawar gwamnatin tarayya ne ya yi sanadiyyar rasa rayukan mutane a garin rabon, wato a gurin rabon tallafin abinci a birnin tarayya Abuja, Ibadan da ke jihar Oyo da kuma jihar Anambra. Bishop Kuka ya kuma nuna damuwarsa bisa yadda ƙasar nan take ci gaba da shiga cikin duhu duk da samun 'yancin kai da ta yi fiye da shekaru 60 da suka shuɗe. Kazalika Bishop ya ce hanyar zama a cikin duhu da Najeriya ta zaɓa hakan ya hana ta ci gaba. Ya ce matuƙar ƙasar ta zaɓi hanyar shiga haske za ta samu babban ci gaba a duniya. A cewarsa, son zuciya, ƙabilanci da kuma kwaɗayi su ne abubuwan da suka hana Najeriya ci gaba. A nan kuwa jami'an sojin Najeriya sun samu nasarar hallaka wani shugaban 'yan bindiga da ya addabi ƙaramar hukumar Tsafe da ke jihar Zamfara. Mai sharhi kan sha'anin tsaro a yankin tafkin ƙasar Chadi, Zagazola Makama, ne ya bayyana hakan ta cikin wata wallafa da ya fitar a yau Laraba. Zagazola ya ce ɗan bindigar da ake kira da Aljan ɗan asalin jamhuriyar Nijar ne, inda yake da mazauni a ƙaramar hukumar ta Tsafe a matsayin direban adaidaita sahu. Makama ya ƙara cewa bayan Aljan ya haɗu da wasu mutane ne ya shiga aikata ta'addanci a ƙungiyar wani hatsabibin ɗan bindiga Hassan Bamamu. A cewarsa, bayan sanin da ya yi wa gurare daban-daban a yankin na Tsafe, hakan ya ba shi damar taimakawa 'yan ta'adda wajen kai hare-hare da yin garkuwa da mutane a yankin. Zagazola ya ƙara da cewa makonni 3 da suka gabata ne jami'an tsaron soji Haɗin gwiwa da jami'an tsaron sa-kai ne suka hallaka Aljan tare da yaransa bayan yi musu kwanton ɓauna a tsakanin Mada da 'Yan Todan Daji da ke ƙaramar hukumar. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da Twitter da Telegram a kan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku a kan labaran shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Bayan aikin farfaɗo da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye, zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗorawa masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka, baki har kunne, lokacin wadatar mai ya zo, wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa, farashinsa na yin ƙasa warwas. A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele Kyari sun duƙufa domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna. Na san zuwa yanzu 'yan Najeriya sun san wajen da kuɗaɗen da aka janye na tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara, yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL, godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga Inkishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wani jirgin yaƙi ya hallaka mutane da dama a wasu ƙauyuka biyu a lokacin da ya jefa bama-bamai bisa kuskure a ƙaramar hukumar Silame da ke jihar Sokoto. Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 7 na safiyar yau Laraba a ƙauyukan Gidan Sama da Rumtuwa a jihar. Wani mazaunin ƙaramar hukumar Silame, Malam Yahaya, ya ce ƙauyukan suna kusa da dajin Surame, wanda kuma ya zama maɓoyar 'yan ta'addan Lakurawa. Wata majiya ta ce fiye da mutane 10 ne suka rasu a hare-haren jirgin, inda kuma wasu da dama suka jikkata. Shugaban ƙaramar hukumar Silame, Alhaji Abubakar Muhammad Daftarana, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce har kawo yanzu suna aikin tantance adadin asarar da aka tafka a yankin, wato a yayin harin. A cewarsa, mutanen ƙauyen na zaune jirgin ya fara sanya musu bama-bamai, inda ya ce mutane na zaune lafiya, ba su da wata alaƙa da aikata laifi. Daftarana ya ce a halin yanzu ba za su iya tabbatar da adadin mutanen da suka rasa rayukansu ba ko kuma jikkata, inda ya ce har yanzu suna aikin tantancewa. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, SP Ahmad Rufa'i, ya bayyana cewa zai yi ƙarin haske game da lamarin a nan gaba. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta tabbatar da daƙile wani harin 'yan ta'adda a jihar. Rundunar ta ce 'yan ta'addan sun kai harin ne kan wata motar fasinja a Kwanar Maƙera a kan titin Katsina zuwa Magama a ƙaramar hukumar Jibiya da ke jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, Abubakar Sadiq Aliyu ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Laraba. Ya ce maharan sun kai wa motar hari ne da ke ɗauke da fasinjoji 10 a cikinta da misalin ƙarfe 8:30 na daren jiya Talata. Sadiq ya ce maharan sun yi yunƙurin yin garkuwa da mutanen da ke cikin motar, inda suka sami kiran gaggawa, inda baturen 'yan sandan Jibiya ya jagoranci tawagar jami'an tsaro zuwa gurin.
Inda kuma suka yi musayar wuta da 'yan ta'addan, wanda hakan ya bayar da damar tseratar da fasinjojin. Kakakin ya ce huɗu daga cikin mutanen da aka kuɓutar sun jikkata, inda aka kai su asibiti domin ba su kulawa. Daga bisani kuma jami'an lafiya suka tabbatar da mutuwar biyu daga cikinsu. A dai sha'anin na 'yan sanda, rundunar 'yan sandan jihar Anambra ta kai sumame a maɓoyar 'yan ta'adda da ke ƙauyen Nimo a ƙaramar hukumar Njikoka a jihar, inda ta samu nasarar gano kayayyakin ta'addanci a gurin 'yan ta'addan. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, Tochukwu Ikenga, ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Laraba. Ikenga ya ce a sumamen da jami'an suka kai sun gano wasu bama-bamai 19, sannan sun lalata gine-gine da 'yan ta'addan ke amfani da su wajen aikata laifuka. Kakakin ya ƙara da cewa jami'an sun kai sumamen ne a safiyar jiya Talata, tare da haɗin gwiwar jami'an tsaron soji da na NSCDC da kuma wata ƙungiyar tsaro ta jihar. Tochukwu Ikenga ya bayyana cewa 'yan ta'addan sun kuma tsere ɗauke da raunuka a tare da su. Sanarwar ta ce kwamishinan 'yan sandan jihar CP Atam ya yaba da irin haɗin gwiwar jami'an tsaron tare da goyon bayan al'ummar jihar bisa nasarar da suka samu. Sannan kwamishinan ya buƙaci asibitocin gwamnati da masu zaman kansu da su dinga kai rahoton duk wani mutum mai ɗauke da harbin bindiga a tare da shi. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni da na karanto, Khadija Ahmad Taya, nake cewa mu kwana lafiya.